Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A darasinmu na yau za mu yi maku shine akan yadda za ka iya ganin message ɗin da aka turo ma a WhatsApp aka goge. So da yawa abin da yake faruwa, za ku ga kana chatting da mutum, zai zo ko kai wata magana wadda bai ji daɗinta ba, ko kuma ya ji cewa ga maganan da ya kamata ya gaya ma, ko kuma zai faɗi ma ne don ya ɓata ma rai, ko kuma ya yi ne gaya ma sai ya fasa. Sai bayan ya riga da ya turo maka, sai kuma ka ga mutum ya zo ya goge ta yanda kai ma ba za ka iya gani ba, sai dai ka ga an ce ma "This message was deleted." To wannan abin yana ɓata mutane rai sosai, yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Za ka ga ga nan dai an ma magana kuma an goge, kai kuma baka san me aka ce ba. A hakan ne yasa muka yanke shawarar za mu kawo bidiyo akan yadda ko da an turo maka message an goge, za ka iya ganin shi. Kafin mu ci gaba, wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora su. Sannan ku tsaya ku kalli bidiyon nan har ƙarshe ta yadda za ku fahimta da kyau. Kai tsaye bayan ka buɗe wasu application ɗinka na Play Store, za ka yi searching na application kamar haka, WAM app. Ga nan kamar yadda kuke gani, zan ajiye muku link ɗin nasa ma na download ɗinsa a description na wannan bidiyon. Za ka iya bi ta link ɗin direct kai download ɗinsa, ko kuma a comment na farko za ka je can ƙasa ka duba. Bayan ka install ɗinsa ya gama, zai nuno ma open. Bayan ya nuna open ka buɗe, ga nan zai nuna nan, sai ka danna accepting. Ga nan zai nuna, sai ka taɓa nan. To a nan idan ya kawo ka wannan fuskai, za ka zo ka duba WhatsApp ɗin da kana amfani da shi kamar haka. Za ka zo ka taɓa ɗan ɗigo-ɗigon nan, wannan ɗan circle ɗin, ka taɓa yayi good. Bayan nan kuma ba ma iya WhatsApp ba, duk wani application da kana buƙata ga nan, duk wanda ka ɗigo shi ma ɗin, ko da an turo ma an goge, za ka iya gani. Duk wani message da ya faɗo mata cikin can za ka gan shi a ciki. To amma mu tun da iya WhatsApp muke bayani, ga nan za ka taɓa nan, za ka taɓa nan, za ka zo ka taɓa nan, za ka taɓa nan. To a nan za ka zo ka wa'innan dukan suka yi enable ɗinsu, sai ka taɓa allow, shi ma ka zo ka taɓa shi, zai kawo ka wannan fuskar. Sai ka zo ka duba application ɗin, za ku gan shi ga nan WAM, sai ka yi open nasa, ka maida shi on, sai ka taɓa nan, sai ka taɓa good ɗin nan. To zai kawo ka wannan fuska kamar haka. Ka gama saita application ɗin kenan. To bari mu gani, mu je mu gwada mu gani ya yanayin hawansa. Kun gan shi ga nan, kun gani ga nan WhatsApp. Ga nan. To bari mu je mu gwada cikin WhatsApp ɗinmu mu gani. Yanzu ga nan kamar haka, salam, an yi sallama. Ga nan ta nuna, ya nuna ya fita. Ga nan kun ga na dawo ta cikin WhatsApp ɗin, ga nan na gan shi. Kun ga nan ma ga nan salam ta shigo. To yanzu misali idan da zan je ta can inda na turo sallaman, sai na goge kamar haka, delete, delete for me, for everyone I mean. Ga nan kamar haka, kun gani nan ma ya nuna "This message was deleted." To in ka dawo ta nan cikin application ɗin nan, za ka ga sallaman ga nan ba zai goge ba a nan. Yanzu misali kamar haka, idan tun kafin in buɗe ne kamar haka nan, ya kake kwana biyu. Kun gani ga na masa ya fita, na kira ka baka ɗauka ba. Sai kuma in fasa yi mai maganganun nan, sai in goge su, delete for everyone. Kun gani ga nan duk sun goge. Ga nan Idan na dawo ta cikin WhatsApp ɗina, kun gani, ga ya nuna message ɗin an goge shi, ba zan iya ganin shi ba. Amma kuma idan na dawo ta cikin application ɗin nan, sun sa talla, mu ɗan ba su lokaci. Ga nan sun gama. Ta cikin application ɗin nan idan na dawo, kun gan shi, ga nan: "Salam, ya kake? Kwana biyu na kira ka baka ɗauka ba." To wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu masu muhimmanci irin wa'annan.